Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniya ta Amna kashi na 6. A gurguje Amna ta koma gida, ko abinci ma bata ci ba. Ta sanar da mama komai, baki ta taɓe ta ce, "Yo, tunda dai kin ƙi aure, ai sai ki ci gaba kuma da neman kuɗi, tunda dai ke dai kuɗi ne a gabanki." Baba kuwa shi ma bakin ya taɓe ya ce, "Ba abin da kika sani sai neman kuɗi, to a dawo lafiya. Dama bikin Zuhura ya cinye mana komai." Ita dai Amna kayanta kawai ta buƙata. Kayan da ta buƙata ne ta haɗa a ƙaramar jakka. Ƙaramar akwatinta, ta yi wanka tare kuma da yin sallar isha'i. Sannan ta wuce asibiti abinta. Tana tafiya kamar namiji saboda ta ce ta daina zaman banza. Tana kuma shiga ta iske Ahmad ɗin ya jibgo kayan ci da sha da duk wani abin buƙata. Kallon Amna ya yi tare da kuma galla mata harara cikin kallo na wulakanci kam. Amna ta kalle shi ita ma tare da kuma taɓa baki. Ta shiga rera waƙa, la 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 lalatacce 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 ne ko a gidansu. Da sauri ya kalle ta ransa a ɓace, gashi ba damar faɗa, amma kuma duk da haka dai sai da ya ja tsaki ya ce, "Talakar banza, barauniya." Amna kam ta ce, "Ai na ji, da mai kuɗi da talaka ai duk Allah dai ya ga dama ya ba wa kowa ko. You are very stupid. Na yi magana da ke ne? Ina waƙa ta za ki sa min ina waƙa ta za ka sa min baki? This is your smelling mouth. Mind your fucking business." Ya furta da kuma ƙaraji wanda kuma sai da momi ɗin ta farka tare da dafa kanta. Duk abin da suke tana jin su. Nishi ta yi tare da son kuma da tare da son gobe a canja mini. Nishi ta yi ta ce, "Son, gobe a canja min asibiti, wannan akwai sauro, gashi ba AC." Ahmad yana maganarsa ta 'yan duniya sai ka ce wani mai waƙar raps ya ce, "Confirm mom, ki daɗe ki yi kar ki okay, ki daɗe ki yi ƙarko, kar ki yi ƙarko an ki kuma mutu AC mom, kar ki mutu kuma AC AC mom, Allah ya ja da kuma nisan kwana." Momi ta yi ɗan murmushinta ta ce, "Amin," a hankali. Amna kam ta kalla ta ce, "Ɗauki katin nan ki so maganin da ba a ƙarasa siya ba. Ga kuma kuɗi na a jakata." Amna ta suke jakar momi za ta ɗauki katin da kuma kuɗin. Ahmad ne ya fisge jakar ya ɗauko katin tare da zaro kuɗi a aljihunsa ya watso a jikin Amna ɗin. Ya ce, "Je ki." Amna ta yi murmushin ɓacin rai ta ce, "Ba komai." Ta ba komai ta ɗiba ta fita. Wurin sayan maganin ne ta je ta miƙa katin, wani kuma yaro matashi ne a ciki. Ya ce 3,200 ne. Mai ba da maganin kuma da hantara ya ce, "Ba canji malama." Dan rainin hankali ba za ki samo canji ba. Amna ta buɗe baki tana kallon yadda yake masifa. "Kai malam, ka yi a hankali da ni. Ƙanwar uwarka ce ni da zaka wani dinga min magana anyhow? Uban me kika isa ki ne?" Tas kake ji Amna ta zuba masa mari. Ta ce, "Fito fito fito mu buɗa, wallahi. Na ga baka da tarbiya." Wanda suke kuma wajen suka fito tare da raba faɗan, sannan kuma Amna ta wuce abinta ta siyo maganin a wani kemis da ke wajen hospital ɗin. Tana masifa dai an faɗa musu ɗin. An faɗa musu ina tsoron faɗa ne da namiji, in cakumi namiji in ci kwalarsa mu yi dambe, babu komai ne a wajena. Girman kuma ƙauye ce ni nan. Har yanzu ba kuma da ragowar tuwon dawa a jikina, cewar Amna. Har ma ta shiga ɗakin da kuma momi ɗin take tana faɗa cewar in ɓalla namiji ba komai ba ne ba a wajena. In samu mutum in farke masa maƙoshi don uban mazaje. Ahmad ya bi ta da kallo sororo yana mamakin mace da tsaurin ido haka. Tsaki ya ja ci gaba da kuma latsa wayarsa. Amma ita Amna ta ma manta ma da wata marar lafiya wai take jiya. Ta ci gaba da cewa kowanne namiji ɗan iska, to billahi lazi girman ƙauye ce ni nan sai na soke mutum da kwalabe. Ahmad ya sake zaro ido a ransa ya ce, "Tab, wanda ya auri wannan kam yayi bye bye. Yayi bye bye kau da duniya. Kawai irin su ne ma masu kashe mazaje." Amna kam ta fake da wayo tana kuma zagin Ahmad ɗin ta ce, "Ɗan iskan mutum dan kawai yana da kyau da kuɗi, ai mu ma muna da kyan. Ai mun ji kuma mu talakawa ne, sai kuma aka yi kaka. Duk kuɗin mutum kam don ubansa mala'ikan mutuwa yana nan zuwa duk kuma tsayin katanga da kuma ƙaton gate haka zai haura ya zara ruhin mutum. Abu duniya a sanni dai. Duk wani shiga ƙatuwar mota haka mala'ika kuma zai zaro ran mutum dai." Wani mugun razana ne ta yi sakamakon kuma tsawar da Ahmad ɗin ya buga mata. "Shut up!
Kine min ihu akan mahaifiyata, zan fa barar da ke, zan kuma baki certificate with what your words. Mukus Amna ɗin ta yi da ranta, ta ce kuma wannan shegen ne shi ma ashe. Babu yanda momi bata yi ba akan kuma Ahmad ɗin ya tafi gida, amma ya ƙi yarda. Ya tafi yana dai nan ya kuma kafe ya tsare. Zaune yake a gefen momi, ita kuma Amna tana zaune a wata kujera. Mara ta ce ta sake murɗa, da sauri ta riƙe Mara tare da kuma ƙwala ihu. Momi sai da ta buɗe idonta. Da sauri Amna ta samu gadon da ba kowa kuma ta kwanta. Tana nishi tare da kiran dokta. Likita ya shigo ce, to yanzu mai jinya ce kuma za a yi jinyar ta, za a yi jinyar wata? Amna oke mai jinya ce kuma za a yi jinyar ta. Amna tana da cije leɓe ta ce zan yi haka. Kai likita ba ruwanka, yauwa ka yi aikin ka ne kawai. Wannan kuɗi kuma ina zan kuma bar shi. Dariya likita ya ce Amna kike ko? Ta ce no Ami, kar ka kuma sake ce mani wani wai a Ami. Sunana Amna. Baki Ahmad ɗin ya taɓe tare da kuma buɗe wata leda ya fito da manyan kwalaben giyarsa masu tsada yana korawa abinsa. Yayin da kuma momi take ta barci, tana kwance kuma ta jiyo tana kallon sa ga bata gane ma giya yake sha ba. Ta yi tunanin ma wani lemu ne mai daɗi na masu kuɗi. Tana ta kallon sa tana kuma fama haɗiyar yawo. Amna ta ce wai wanda ya ci shi kaɗai shi kaɗai kam zai mutu. Kafin ta rufe baki ya ce da ubanki za a sani a kabarin da ko. Amna kam ta ce wa Amna ta ce wa na yi? Amna ta ce me kace fa? Ni ma fa ai waƙan na yi. Waƙa ce fa na yi. Ni ma kam ai waƙan na yi ko na kuma kula ki ne. Cewar Ahmad yana cin magani kamar zai yi naushi. Amna ita kanta tsoronsa take yi, amma ƙarfin hali ne irin nata yasa take maida masa martani. Momi tana kwance tana dai numfarfashi, ta san me yake kuma sha saboda dai ta ji warinta. Baya kunyar uban kowa, sai da ma ya gama shan wacce kuma zai sha ɗin. Ya miƙe yana saka wayarsa a cikin wani crazy three-quarter jeans. Kan momi kuma ya shafa tare da furta, Allah ya baki lafiya, bari na je gida ne wanka. Zan dawo momi. Momi ta ce ba za ka canja ba ko? Ba za ka canja ba ko son? So kake yi bakin ciki ya kashe ni? Murmushi ya kawai sannan ya ce zan dawo mom, yanzu 11 p.m. zan dawo, a nan zan kuma kwana. A ci gaba dai da mana addu'a, ina so kuma na shiri ne amma kuma ina. A gabanta ya tsuguna, momi ta ɗaura hannunta a saman sumarsa tare da furta Allah ya shirya min kai Ahmad. Allah ya maka albarka, Allah kuma ya tsare min kai. Amin my sweet mom, ya furta yana kuma jin daɗi sannan ya miƙe ya fita yana kuma takunsa da kuma wani irin takama da isa kamar wani ɗan sarki. Mashin ɗinsa ya hau tare da kuma buɗe wuta kamar zai tashi sama. Direct gidansa ya nufa, ko da kuma ma ya isa gidan toilet ɗinsa ya wuce ta sha gyara, ya sakarwa kansa shower tare da kuma wanka da wani liquid soap mai kuma tsada da ƙamshi. Bayan ya gama ne a gurguje ya sallar magariba da isha'i saboda akwai wasa da addini. Yana dai idarwa kuma ya ɗaga hannu sama yana addu'o'i tare da roƙon Allah. Allah ka ba momina lafiya. Ya ce cikin addu'a kuma Allah duk da ba wai addu'an nan nake yi ba kullum, Allah ni mai laifi ne a gare ka ya rabbi samawati wal ardi. Allah ka yafe min laifukana, ka kuma shirye ni. Ina so na shiryu ya Allah, amma kuma na kasa. Ya Allah ka dafa min na shiryu. Allah ka sa mu mutu muna kuma musulmai masu imani. Allah kar ka bari kuma mai maka shirka. Ka raba mu da kuma wutar jahannama. Ka ba mu lafiya da tsawon rai. Allah ka sa na yi tsawon rai. Allah kuma bana so na mutu da wuri. Ka ja kwana na, ka raba ni kuma da cututtukan zamani. Ya Allah ka raba mu da talauci da kuma ka ba mu dukiya ta halak mai amfani. Haka ma ya madadi ya kuma da kuma ƴan uwa da musulmi gabaki ɗaya. Ƙarshe ya ce kuma Allah duk da ba damuwa na da mata ba. Momi ta tana so ta man aure. Ya Rabbi ka bani mace ta gari mai so na tsakani da Allah, mai kuma ilimin addini da na zamani, wayayya ba 'yar ƙauye ba. Ya Rabbi zuƙeƙiya ko fara ko light chocolate wacce idan na kalle ta kawai zan washe baki ba tare da na shirya ba ma. Mace 'yar ɗawas wacce kuma ta ɗan dire ta kuma ɗan baje daga ƙasa. Har zai kuma tashi sai kuma ya koma ya sake ɗaga hannu sama ya ce ya hayu ya ƙayyumu, na kawo ƙarar daɗi wajenka. Allah ka sa ya daina min faɗa, ka sa ya dinga so na Allah. Kana kuma gani ya Allah dai tsohon nan nawa ya tsane ni kamar ba a san ransa aka haife ni ba.
To Allah, kai ne ka halicce ni, ya zai yi da ni? Allah ka sa ya daina tsanata. Yana kuma gamawa ya miƙe tare da zar jallabiyarsa ya saka domin yin sallah. Ya ɗauko gajeren wandonsa wani mai kuma tsada iya gwiwa, ya tsaya masa mai ɗan faɗi, yana kuma da aljihu kala-kala a jiki. Gashi kalar ruwan ƙasa kuma. Ya sa riga armless baƙa mai kuma rubutu a jiki da zanen fari. Pickup ya saka kalar kuma wandon nasa, takalminsa ma kuma na 'yan gayu wanda suka san menene wanka. Ya saka kalar wando, wow, ba ƙaramin kyau ya ba, kamar kuma a ce shi ne, kamar a sace shi a gudu. Dama can dama damatsan nan ga su nan na mazaje mulmul irin na wanda ke kuma ga ɗan jem ne. Turare ya bi cikin nasa, sannan kuma ya ɗauki key ɗin mashin ɗinsa ya fita. Time ɗin ya duba 12 na dare. Wani 24 hour shawarma joint ya nufa. Ko da ya shiga ma ga mutane nan kamar rana, ana ta shiga da fita. Wasu kuma suna ta shan shisha da kuma shisha shi ba. Wasu na ta shan shisha baya harkar hayaki. Take kuma take away ne kawai yayi na abubuwan ci, sannan kuma ya nufi hospital wurin mominsa. Bayan tafiyar Ahmad ne daga asibiti, momi ce ta ɗan yi wa Amna magana da ƙyar, ta ce, "'Yata, kin iya cire kuɗi a banki?" Nan take ta ce mata a'a. Ta ce duba, ta ce mata i. Ta ce, "Duba handbag ɗina, ki ɗauki ATM card ɗina, ki ciro min 100,000." Mamaki ta yi, lallai masu kuɗi ne wa'annan. Haka ta ɗauka tana kuma mamaki da bata ma santa ba, amma kuma har ta yarda da ita. Code ɗin ta faɗa mata, ta kuma fita da sauri ta je ta ciro. Handbag ɗin kuma handbag ɗinta ta sa, ta zuba kuɗin da kuma ATM ɗin a ciki. Lokacin likita ya zo ya ce, "Hajiya, an kamo ɗakin da kike buƙata, ya zama ready ne, a je a biya kuɗi sai ku koma ciki." Yana zuwa ya iske an canja wa momi ɗaki already, kuma ɗakin ma na masu kuɗi ne. Idan kana da kuɗi sai ka biya kuɗinka, ɗaki guda ƙarami a baka kai kuma kai ɗaya. Gado ne daban na mai jinya a ɗakin da kuma mai cutar nata daban. Cikin abubuwan da ya siyo ma ya bari masu ne, ya ba masu, ya so masu masu yawa ciki kuma ta buɗe ledojin. Amna ta ga naman kaza gasasshe, ga kuma tsire daban, ga kuma wata hanta mai ruwa-ruwa, sai pounded yam da kuma miyar agushi shi ma a take away daban shi ma, sai lemuka kamar hauka da fruit, ga kuma kayan tea, ga plate da kuma spoons, cups, etc da sauransu dai. Komai an tanada. Ido Amna ɗin ta zaro kenan, momi kuma duk jikinta inda ta ji rauni yayi mata tsami. Ko ina ciwo yake mata. Allah ya sa dai bata kare ba, sannan kuma bata yi mummunan rauni ba wanda kuma zai wahalar da ita. Dan nishi ta yi ta ce, "Yar nan, zo ki taimaka min na je bayi, kin ji?" Amna ta miƙe da saurinta tare da riƙe momi ɗin. Ta taimaka mata tana, "Sannu, sannu baiwa Allah, sannu hajiya mai kuɗi, sannu hajiya mai kuɗi. Allah ya tashi kafaɗarki." Momi sai da Amna dai ta ma bata dariya yayin da wai take abu kamar wata tsohuwa. Ta ce, "'Yan mata kamar tsohuwa." Amna ta ce, "Ai ita ce hajiya, shekara ta 24. Babana ya ce na tsufa wai, gashi na ƙi aure, kin san kuma baba a ƙauye. Kin san baba a ƙauye ya taso, shi ya sanya ma halinsa bai canja ba." Momi ta ce, "Um." Bayan ta kai ta ne kuma har toilet ɗin sai ta rufo mata ƙofa ta fito. Momi ta ce, "Miƙo mini brush da kuma toothpaste, za ki gani kuma da na kawo." Amna ta duba ta kuma ɗauko ta kawo komai da momi ɗin ke buƙata ta kai mata. Duk abin da momi za ta yi ta yi ta fito. Amna kam ta je da sauri ta taimaka mata ta kwanta saman gadon. A haka ta samu ta yi sallolin da ake binta, ta yi kuma addu'a sosai. Amna ta ce, "Abinci fa, hajiya?" Momi ta ce, "Ba ni pounded yam ɗin da na ga ɗan in ɗan ci kaɗan." Amma dai ta ɗan Amna dai ta ɗauko ta kuma zuba a plate ɗin tare da kuma cokali ta buɗe anta ɗin da kaza tare da kuma tsiren duk dai a gaban momi. Fruit ma dai duk ta yanka, sannan kuma ta haɗa mata tea mai kauri. Ta zauna tare da sa momi a gaba kamar ta samu yaron yayi. Ta ce, "Yauwa, masha Allah, bismillah." Ta yanko sakwara da kuma miya ta ce, "To hajiya, a yi a hankali, gashi kuma na ga gefen bakin ki kin ɗan ji rauni ko?" Tana dai ta bata a baki, sun yi kuma shiru kamar ba kowa. Momi tana dai ta ci ta kuma ta ci ta kuma ƙin magana. Momi tana dai ta ci ta ce, "Baki magana ne?"
Me zan ce Momi? Sai dai idan tatsuniya kuma zan miki. Momi ta ce to sai ka ce wata yarinya, bana so. Sai da dai Momi ta ci da yawa kuma sannan ta ce na ƙoshi. Amna ta ce to naman fa? Ta furta tare da kuma bullo cinyar kaza ɗin ta miƙa wa Momi. Momi ta ce alhamdulillah na ƙoshi. Amna ta zaro ido ta ce kazar Hajjiya, kaza ce fa. Momi ta girgiza kai alamar ba dai za ta ci ba. Amna ta ce to inda dai ake arziki ba a tsiya, ni kuma bari na aikata. Nan kawai Amna ta ci kazan nan, nan ta kuma ta ci kazan nan ta gaji ta ajiye sauran. Ta ci tsiren ta ci shi ma duk sauran ta ajiye sauran. Momi kuwa kankana ta sha, ta ci banana da red apple. Amna kam yau harka ta samu, sai da ta ji za ta yi wa kanta kuma illa sannan ta haƙura. Ta miƙe kenan ta ce bari na wanke hannuna da kwanukan nan, tana kuma juyawa gabanta ya yanke da muguwar faɗuwa. Ganin Ahmad a tsaye a cikin ƙofa da alama ya ma daɗe a wajen, fuskarsa babu ƙwayar rahama a ciki. Idan ta ɗauke kuma a kansa, ta raɓe a gefensa za ta wuce, wani ƙamshi wanda kuma ba irin na ɗazu ba ne ba ya daki hancinta. Sai da ta lumshe ido ba tare ma da ta shirya ba. Haka ta wuce dai da sauri ta yi waje, sai da kuma ta wanke komai sannan ta dawo da su ciki kuma ta adana a tsaftace. Ta iske kuma Momi ɗin da Ahmad suna magana. Momi tana ta masa faɗa kuma ya ɓata rai dai ya shiru. Amna tana dawowa Momi ta bar zancen, ita kuma Amna saman gadon da ba kowa ta kwanta tare da ɗauko wayarta wacce kuma take ringin tana buƙatar a kawo mata ɗauki. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na